أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا وهم النبيين والمرسلين وهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ومن لا يترك كاملا إلا ولاه، ولا مشكلة إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو أوتر به علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدري والتأتي به بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta biyu a cikin sura ta 34, ita ce surat Fatir, inda Allah maɗaukakin sarki wato ka yi muna bayanin wato irin wato abinda ya jarabi bayi da shi na rahama. Wasu bayi wato ko sun so ko ba su so ba, wannan rahamar da Allah ya gudanar su ga mutum to ba za ta gushe tana ƙara bunƙasa ba har sai sanda Allah ya so. Saboda haka jaye da yadda abin da Allah ya yi baya da kyau, Allah ya kiyaye mu. Shi na Allah kai mana bayanin cewa ma yautahu Allahu lin-nasi min rahmatin wa ma fala mumsika laha wa ma yumsik wala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Ma'ana wannan wai ma yaftahu Allahu lin-nasi, abinda Allah ya budi wato lin-nasi ga mutane, min rahmatin, wato na rahmarsa, rahman nan ko ka rizqin, a wani arziki ya zo da shi ni kira, kamar wani arziki in Allah ya jarabi mutum da samu ne, to wanda ya ganshi ko ya so ko bai so ba bai anshe shi kuma bai rage shi. Wa madarin haka nan ruwa, idan Allah ya ga dama ya saukan mutane da rahamata ta ruwa, kowa bai iya tunkuɗe ta. In Allah bai sauka zuwa ba kuma kowa bai iya ruwa, kowa bai iya ruwa banda Allah. Kamar da kowa bai ba kowa arziki, duk abin da ka gani ga wani, ka dogara ga wani wanda ba Allah ba, ya gadan maka ne kaskanci, Allah ya kiyaye. Amma ka dogara ga Allah, ya gadan maka ne girma da arziki. Wannan kenan. Ruwa rahama ne na Allah, sai inda ya ga dama shi ka zuba su. Kuma in Allah bai ga dama zuwa ba, wato duk hanyar da aka bi ba za a same su ba sai an koma ma Allah. Shi yasa idan Allah ya kaddarci aka samu matsala ta rashin ruwa, to sai a hori mutane da ke rama Allah ce, sai a hori mutane cewa su yi istighfari, su gama da azumi, wato saboda ta yi da wucin Allah. Sai a ta yi, a yi ta yi, wani lokaci a yi jinkiri ba a samu ba, Wani lokaci kuma a samu maza maza. Wannan ba mai iya waɗannan ruwa banda Allah. Kuma da a daɗe ba a samu ba, da a samu maza maza, duk dai Allah ka basuwa. Ba annabi, annabin Allah na ya yi roƙon ruwa har kwana 40 ba a samu ruwa ba. Kamar irin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya yi kwana 40 da jama'a, an yi fari, ya zauna da mutane ana roƙon ruwa sai da aka kwana 40 ana yi. Sai ya ci ya tashi ganawa da Allah ta musamman, ya ce Allah, mun kwana 40 muna roƙonka ruwa baka ba mu ba. Allah ya ce ina nika yi muku ruwa? Eh, ina nika yi muku ruwa alhalin cikinku akwai annamimi? Annamimi, annamimi guda fa. To yanzu in an tafi ta roƙon ruwa, annamimi nawa aka zuwa da su? Tun ma cikin masallaci aka annamimance, tun na wurin roƙon ruwa aka yi. Sai ya ce annabi zai to ya Allah, muna roƙonka ka gwada min, ka dole ka gwada mana shi don mu hitar da shi cikin mu, mu roƙi ruwa ka ba mu. Ya ce ah, ya ce Musa, ni in hana annabimanci da kaina, ni ma in annabimanci? Ku je ka gaya mutane a tuba. Saboda haka annabi mutane Musa to ta mutane ce to kun ji wa halin da muke ciki. Allah ya ce babu yi muna ruwa, cikin mu akwai annamimi. Kuma na nemi ya gaya mini shi, ya ce to ai shi ya hana annamimanci, kuma zai annamimanci. Don haka kowa ya sa abin da tsakani ne da Allah. Kun ji abin da Allah ce, kowa kowa a duk tuba. Da kowa aka zo, kowa ya istighfari, aka yi istighfari nan da nan, sai aka daga hannu aka roƙi Allah, sai ruwa. Saboda haka wannan rahama ce ta Allah ruwa, inda ya ga dama ya zuba ta shikenan. Allah ka zuba muna rahamarka. Wala mumsika, Allah ya ce ba mai riƙewa laha ga wannan rahama. Wa ma yumsik, kuma abin da Allah ya riƙe min zalika na rahmar nan, wala mursila, ba mai sakowa wato lahu ga wato gare shi min ba'dihi, bayan Allah ya riƙe. Allah shi riƙe rahamarsa, bai yi ba wani ce shi na yi bismillah, waye shi min ba'din saki bayan riƙe shi. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi, al-ghalib, Allah shine marijayi ala amrihi ga al'amarinsa, al-hakimu, Allah shine gwani fi fi'li a cikin aikinsa. Allah ka samu dace. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى توفكون.
Har yau dai abin gudana, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen Makka, amma kiran ya game mutanen duniya duka. Su asarin saukar aya, wato Allah ya ce uskuru ni'matallahi wa ku tuna fa wato ni'imar da Allah ya yi alaikum gare ku. Na farko babban ni'imar bi iskanikum, da zaunan da ku da ya yi ga alharama, haraminsa. Duk wanda Allah ya saukar su a cikin haraminsa na Makka ya yi arziki. Kowane aiki naka ba shi daidai da wanda ba can ba. Duk mutumin da ya tafi ainihin haramin Makka ya yi sallah a cikin harami, sallah ta guda tana daidai da sallah 100,000 ta duk inda ya yi ta, inda ya banda masallacin manzon Allah da masallacin Ninawa, Baitul Maqdis. Duk inda ka ce duniya, bambancin ka da mutum sallah 100,000. To ina tambaya, mutum nawa ka sallah a cikin haramin? In ka tai sallah haramin, ba wai kai ka yi sallah kai ɗaya ba, falalar ba nan ta tsaya ba. Mai yiwa na kila jam'i guda ko sallah da mutum miliyan guda. To lisawabin mu gani, 100,000 100 so miliyan guda. A taƙaice yaya abin yake?
Harami ɗaya ya ɗauki wannan. Ashe kaga duk wanda Allah ya zauna su a cikin harami ya yi arziki. To wannan ni'imar ɗaya da Allah ya wa ahli makkata ta isa su gode ma Allah. Wa man gharat ankum, sannan bayan haka kuma Allah ya tsare harami tun daga bakin aka yi tabbatar makkata. Allah ya sanya harami tsararre, ya hana a shiga da yaƙi Makka, ba za a shiga da yaƙi a can ba. Duk wata fitina ta duniya ba za ta isa wannan gari ba. Ai kuna ji ana cewa kaza kaza mina na, duk wata fitina ta duniya ta dujjaliyina da mi, ai ba za su shiga har ba za su kai haramin ina waye su, sai dai su tsaya Riyad, Jidda, ina Magami, ga sunan dai wurare, amma wa sunan su shiga Makka da Madina? Ina, ina, ina. Waɗannan abubuwan da suke duka suna dayyina saboda bin doka ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko harkar wannan bala'i na irin su corona da nami da alloba da mi, duk waɗannan abubuwa ba su shiga waɗannan wurare. Ko da su kattai kawarki, bale ma a shiga da su. Ko da su kattai, bale a ɗauke su can. Ko da su kattai ka shiga can kawarki in Allah ya so. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan babban arziki da Allah ya muku, babban ni'ima da Allah ya baku, ya isa ku gode ma Allah. Hal min khaliqin. Sannan Allah ya ce ko akwai wani mahalici min za'idatin, hal khaliqun, ko akwai mahalici min dina za'idatu sila ce. Wa khaliqun, khaliqun ɗin nan ga masu arbiya ya ce mutana mutana ne. Ghairullahi, ghairullahi bin raf'i ghairu wal jarri ghairi min khaliqin ghairullahi. Hizan tabi'i, ko dai hizan ghairullahi ko kuma hizan ghairullahi. Wato in ya zan ghairu bin raf'i ya zan dama shi yan mahallinsa, wal jarri shi kuma shi zan siba. In aka yi jarra, duk da an ce min khaliqin, kaga hizan siba ga khaliqu kenan. Na'atu na'ati li khaliqin ga khaliqu, lafzan wa mahallan, lafzan ga lafzi, wa mahallan da mahalli. An san wanga min khaliqin, an san duk da an ce min za'idatin, mahalluhu maza? Arrafu. Mahalluhu arrafu. Wa kabar mubtada, abin da Allah labarin mubtada, hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum, da ka azzirta ku minas sama'i, wato daga ruwa. Ko akwai mai azzirta ku daga ruwa banda Allah? Allah shi ka sako ruwa, in ya sako ruwa tsiri ya fito ya girma, in an shuka tsiri ya fito ya girma, ya yi lilliniya, ya yi ‘ya'ya, a fisuwa, a sayar, a samu dukiya. Ashe shi na Allah ka cewa wa anzalna minas sama'ir rizqa. Allah ce mun saukar da arziki daga sama. A ba zinari, kuɗi ne aka naira ce aka zubo ma tana bilbiliya da sama ba. Amma wani 'yan siyasa sun watsa, a ba haka ba ne. A ana sakon abin da a sanadin arzikin shi zo a jayo arzikin kowane iri na sanadinsa. Shi na Allah ya ce yarzuqukum minas sama'i, ba wani mai halitta ba shi wanda ka azurta ku wato daga sammai, shine minas sama'i nan daga ruwa, wa min al-ardi kuma daga azurta ku ga ƙasar. Shi ko min al-ardi, minas sama'i shine ruwan da ka saukowa, wa min al-ardi shine tsirin da ka fitowa. Wal istifhamu, wannan istifhami wato littaqariri, ma'ana wai babu wani mahalicci wanda ka azurta ku arziki daga sama da ƙasa ta hanyar ruwa ko ta hanyar tsiri ko ta hanyar wani irin abu, ghairun lahi, banda Allah. Allah ne kawai. Al-istifhamu wannan tambaya ne ta ƙaririn don tabbatar haka ne, ba mai arzita kuma da Allah. Ai la khaliqa, babu halicci, razika mai azurtawa, gairu wani Allah, ko la khaliqun raziqun gairu, ba mai azurtawa, ba mai halitta Ghairuhu, wani Allah. La ilaha illahu, ba abin bauta da cancanta sai Allah. To fa anna tufakun, ta har yaushe, yaya kuma ku kafiran Makka da sauran kafiran duniya, tufakuna, aka juyar da ku, eh, aka juyar da ku, tuzaruna, aka juyar da ku an tauhidi, daga barin kaɗaita Allah, ma iqrarikum, tare da hurcinku, da annahu, cewa Allah al-khaliqur raziqu, shine mahalicci mai azurtawa, in ji Allah. Wa in yukadibuka.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce wa in yukadibuka ya Rasulullah, kai haƙuri. Wa in yukadibuka, idan kafiran Makka wato suka karyata ka ya Muhammadu, ya kai Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, fi maji'ika, wato a cikin zowan ka bi tauhidi da tauhidi, ka zo da la ilaha illallah, wal ba'thi, da kuma bayanin tashi alkiyama, wal hisabi, da bayanin za a yi hisabi as-sam'iyat, wal iqabi, da bayanin azaba ko ni'ima as-sam'iyat, duk ka zo da su. To don an karyata ka shi ammi kai ɗaya ne, ai faƙar kun zubar rusulun min qablika. Allah ya ce ai haƙiƙa an ƙaryata rusulun manzanni min qablika, da aka gabaninka, fi zalika, a cikin wancananka. Me suka yi? Fasbir wasabaru, kai ma fasbir, sun yi haƙuri, kai ma ya Rasulullahi fasbir, kai haƙuri, kama sabaru, kamar da suka haƙuri. Amma dai ka sani, wa ila Allah turja'ul umur, al'umuru, al'amura gaba ɗai, wato turja'u, ana mai da su ila Allah, zuwa ga Allah, fil akhirati, lahira. Waɗannan da ka musu ka bar su, za su gani. Don haka fa yujazil mukazzibina, Allah shi ko sai sakan kama al mukazzibina, makaryata, da azabar can. Wa yansurul mursalina, shi taimaki manzanni, wato da gaskiya da nasara da rahmasa. Allah ka sa mu ciki. Ya ayyuhan nasu, wa yujazi, isakan kama al mukazzibina, makaryata, da azabarsa.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah Maɗaukakin sarki nan yana kira mu gaba ɗai. Nan an fito ga bayani akan wato hankurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ga masu ƙaryata shi. Sannan an fito ga jayo hankalin mutanen Makka, wato da kuma ganin cewa wane ya hana mai shi bi Allah saboda ɗan neman arzikin da a hannunsa. To duk Allah ya kore wannan. To yanzu kuma Allah ya dawo akan bayanin game kiransa gaba ɗai cewa ya ayyuhan nasu, nan ba mutanen Makka ba, ya ku mutanen duk duniya, ya ku mutanen duk duniya, ku sani inna wa'dallahi haqqun, haƙiƙa alƙawalin Allah bil ba'si, da tashin alƙiyama, wa gairihi, da waninsa. Bayan tashin alƙiyama ai akwai abubuwa, akwai hisabi, akwai wuta da aljanna, akwai ainihin samun wata babbar cikakken yardar Allah, ridwanullahi, annazar ila wajhillahi, duk akwai su. Duk waɗannan abubuwa da kuka sani alƙawarin Allah na, kuma haƙƙun gaskiya ne. Don haka fala ta gurrannakum alhayatud dunya, Allah ce kada rayuwar duniya ta rutsar da ku anil imani, daga barin imani, bizalika, da waɗancan nan da aka faɗi.
Kada ku yadda. Sannan wala ya gurrannakum billahi al-garur, al-garur la'anatullahi alaihi shaytan. Wala ya gurrannakum, kada kuma rudar da ku, billahi, wato ga Allah, yi hilmi, cikin hankurin Allah da kuka gani, wai kuna ganin kun saba ma Allah, kuna ganin shi ma Allah ya ƙyale shi, ya jinkirta mai, wai mali da jinkirtawarsa ya ƙyale shi, ya jinkirta mai, kuma ya ce lallai lallai duk sai ya halaka al'umma, sai na halaka su, sai na muka za la qa'udan lahum siratal mustaqim, za a yi musu kaza, zan taho musu ta bayan su, ta gaban su, kai wala tajidu aksaru shakirin. Duk ya wada haka kan wannan shuruɗin da ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku dai ku dogara ga Allah. Inna shaytana lakum adu, sannan ku sani shaytanin nan fa adu maki ne lakum gare ku, fattakizuhu, ku riƙe shi adu maki, bi da'atin lahi. Ya za a riko shaytan maki? Bi da'atin lahi, da biyayya ga Allah. Wala tudihu, kar ku mai biyayya. Idan kuka bar da'a Allah kun bi shi, amma in ku cika da biyayya ga Allah kun ki shi. Saboda ku ci gaba da biyayya ga Allah. Innama kawai dai shi ya da'u hizbahu, shina kiran hizbahu mabiyansa, atba'ahu mabiyansa, bil kufri, a cikin kafirci, shina kiran su hijazu hijazu, ba don komai ba, a'a, li yakunu min ashabis sa'ir, don dai su zama yan wuta su tahi tare. Li yakunu, don su zama min ashabis sa'iri, cikin yan wuta, Allah ya kiyaye mu. Annari shadidi, annari shadidati, wato ita asayir ita ce annari shadidati, yan wuta su zan cikin wuta, ma'abuta wuta, ashadidati, mai tsananin zafi, mai tsananin kokona, ita ce wutar jahannam, Allah ya kiyaye mu. Allazina kafaru.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah madaukakin sarki ya ce allazina kafaru, wato lahum azabun shadidun, an raba biyu, waɗanda suka bi shaidan kenan, to ga sakamakon su, lahum azabun shadidun. Wallazina amanu, waɗanda ko suka yi imani da Annabi Muhammadu, wa amilu salihati, suka aikata aiki mai kyau, abubuwan da ya zo musu da su na shari'a ta takalifi suka bi, Allah ce su ko waɗannan lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara, wato wa ajrun, suna da wata irin lada, kabirun babba. Haza wannan bayanun bayani ne ga kashi biyu ɗin ga limuwafiqi shaytan, ga waɗanda suka dace da shaytan suka bi shi, wato wa mukhalifihi, da waɗanda suka saba mai shi ko waɗanda suka saba mai ba su bi shi ba. Amma nan wa malik mukhalifihi ne ya sami haka, ya sami kowa haka nan na abin da malik muwafiqi shaytani wa ma limukalifihi ko yake wa ma limukalifihi, da kuma abin da ya tabbatar ma masu saba, waɗanda suka saba mai, shine waɗanda suka saba mai, wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Waɗanda suka bi shi su kuma su ne allazina kafaru lahum azabun shadid. Ma'anar wannan kenan. Wa nazala, wannan ayat da za mu karantawa ta sauka fi Abi Jahalin, a cikin Abu Jahali, wa gairihi, da waninsa. Gataran aw man zuyyina lahu.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Malam ya ce wannan aya ta sauka akan Abu Jahali, amma ya ce to alhamdulillah, ya ce wa gairu, don wannan ayat ta sauka, wato su asanadin saukarta Amma ta ja lezatta har ta taho cikin zamanin nan namu. Duk mutanen da kawai kirari, wato ta sauka akan wato abin da ya shahi khawarijawa, waɗanda suka ta ƙarƙashin wato tsari na shugabannin addinin musulunci, shugabanni manya, khawarijawa kenan, waɗanda suka caccanza tawilin alƙur'ani da tawilin sunna, masu cewa ba a tawilin alƙur'ani, wa man kana fi hadhihi a'ma wa huwa bil akhirati a'ma wa alallu sabila, wai irin sa ba a tawili. To in ba a tawili, makaho lahira, makaho nan duniya, lahira makaho zai tashi? Zai tashi? Ana shiga aljanna da illa? To kaga irin waɗannan masu wannan aƙidar suna cewa wai suna hana tawilin alƙur'ani da tawilin hadisin annabi, sannan kuma suna amfani da waɗannan abubuwa, suna bin wasu ayoyi su rabu da masarar su ta hakika, su taho da tasu, su ɗauki wata ma'ana wadda suka taho da ita, suna halatta jinin musulmai. Mai la ilaha illallah a je a iske shi masallaci kuma shina sallah, kuma a halbe a kashe shi, kuma a ce an yi jihadi, a ce kuma an yi jihadi, a kwashe dukiya ta yi, a gargada shanu ne, a gargada tumaki ne, a yi wai a ce kuma wani jihadi na aka yi. Dole jama'a, wannan gaskiya ne? To waɗannan mutane suna cikin afaman zuyyina lahu su'u amali. Allah ya ce ma annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, a yanzu ya ce, afaman zuyyina lahu su'u amalihi, shi yanzu wanda aka kawace ma su'a mummunan amalihi aikinsa, bitanwihi da cuɗayar suwa, ya cuɗayar da, ya ƙawata mai abinai, ya ga abin da rai ne ka so shi a gaskiya, fara'ahu ya gane hasanan kyaukyawa. Wato man ɗin nan mutara mutara ne, kabaruhu abin da Allah barin sa dalla ala wato hadahu Allah, kaman hadahu Allah, man afaman zuyyina lahu su'u amalihi kaman hadahu Allah. La, shi Allah ba, shi ya ansa. Shin wai Allah ya ce, shin wanda aka ƙawata ma wato mummuna aikin sai ga aikin nan nasa mai kyau, shina daidai da wanda Allah ya shiryar da shi? Ba su daidai. Dalla alaihi, wato fa inna Allah yalillu, wato fa inna Allah yalillu, dalla ya gwadi a gare shi. Wa inna Allah, haqiqa Allah, yalillu man yasha'u, yulillu shina batar da man yasha'u, wanda ya ga dama, wanda ya ga dama basuwa, ba mai shiryar da shi. Wa yahdi, shina shiryar da man yasha'u, wanda ya ga dama, ba mai batar da shi. Don haka annabi kai haƙuri, wala tasabbaru suka alaihi, kada ranka ta kwarara ta tahi, wato ta fita alaihi akan waɗannan mutane, alal muzayyani, ga waɗannan da aka ƙawata lahum gare su, kada ta hi hasaratin, wato don bakin ciki. Kada ka yadda ka kashe kanka don bakin ciki, kada ka yadda ranka ta tahi ka samu damuwa da bakin ciki a kansu, bikitimanika, don bakin cikinka kawai Allah ya yi ba su imani ba. A kar ka da ƙyale su, inna Allah alimun, ka ƙyale su, ai Allah masani na bima yasna'una, ga abin da suke aikatawa, wa yujazihim, Allah na sakanka musu alaihi gare shi. Saboda haka duk mutumin da ka shina da wani ikirari a cikin musulunci, wanda ya ce wanda shi ya ganin ya halatta mai shi je shi samu mutane masallaci, shi sa musu wuta ko sa musu wani abin kashe, kashe su, shi kwashe dukiyarsu, shi ce shi ta yi ya same ta ganima. To duk wanda ya yi wannan, shaidan ne ya ƙawata mai wannan. Wallahi azimi, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, komi sabo nai, babu halin a sare shi takobi illa bi ihda salasin. As-sayyibu zani, wannan kenan. Mutum wanda ya yi aure, ya yi mata, ya sadu da matan nan aure na halat, saduwa ta halat, ya sadu da ita, bayan hakan nan sai ya je zina. Wan nafsu bin nafs, ko mutumin da ya kashe wani a kashe shi. Wal muhariqu Lidinihi at-tariku lil jama'a, kamar su waɗannan kenan, su ma za a kashe ƙa'ida. Amma in ba haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah aw hatta yashhadu an la ilaha illallah wa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa ma lahum illa bi haqqil islam. To ta ina na aka ce aka je wani ko a kwashe dukiya ta yi ba tare da wannan haƙƙi na musulunci ba, ina aka samu shi? To waɗannan su ne a kansu wannan aya ta fita. Suna wasa, wallahi mutane su bar wasa da addinin Allah. Wanda duk ya da ya shiga cikin wannan hanya, wallahi ya kaɗe shi kan rabo nashi ba dai na Allah ba, hazi nashi ba dai na annabi ba, hanya ko tashi ba ta aljanna ba, sai dai ta wuta. Allah shi ke yi. Kuma waɗanga masu waɗannan abubuwa duk mutanenmu na ‘yan uwa na, ana tare da su. Abinda a bisa gare mu, mu haɗa musu gaskiya, mu jawo hankalinsu. Wannan ba gaskiya ba ne. Babu inda aka yadda a yaƙi musulmi. Kahiri an ka ce a yaƙa. Musulmi in ya barkace, wa'azi aka yi mai shi gyara, ba zuwa aka yi a kashe shi ba, ba zuwa aka yi a kashe shi ba. Allah ya sauwaka.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت، فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها، كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. صدق الله العظيم.
Wallahu allazi arsala riyaha, Allah nan, inna Allaha alimun bima yasna'una. Wallahu, Allah nan alimun bi allazi alama ma yasna'una, allazi arsala riyaha, shine wanda ya sako arriyaha iskoki. Wa fi qira'atin arriha, wanda ya sako iska a cikin wata qira'a. Wata sirru sahaban, wannan iskan tana motsar da sahaban giragizai. Wannan wata suru ɗin nan almulari'u mulari'i ne wanda ya zo li hikayatul hali, don hikaya hali almaliyati. Ma'ana wai wata suru sahaban, Allah shine wanda ya turo iska, iskan nan waton tazan, waton ta motsar da girgije, ta motsar da girgije, ya aiko ta tana yi tana motsa girgije, ai tuziduhu, tana motsar da shi. Wasu gunahu, sannan shi girgijen nan wato a kora shi. Fi iltifatun, a cikin sukunahu akwai waiwayo, ana da gaibata ga gaiba, ana magana ga kidaba cewa fatusiru sahaban, fatusiru sahaban, sannan wasu kunahu ani wasu kuna haza sahab, wasu kuna sahaba kenan. Kaga sai aka koma ga gaiba. Wannan ƙa'idar masu arbiya kenan. Wato mu gargada shi ila baladin, mu shayar da wato wannan girgijen ila baladin, zuwa ga gari mayitin, garin da suke wato baya da tsiri, ba ruwa, wuri ya bushe, tsirin ƙasa ta bushe, ba komai, sai wannan ruwa ya sauka. Saboda haka an kamanta shi da matacce, an kamanta wannan gari wato da matacce, gari na wanda babu ruwa, ba ciyawa.
Komai babu, ya bushe, komai ya kakkaɓe. To an kamanta shi da matacce. Kun san matacce in ya mutu baya da rai, in ka juya shi haka bai, in ka juya haka bai, in ka bar shi ya daɗe sai ka bi dan maraba da shi. To shi da aka kamanta gari, wato wanda ya zan babu ruwan sama, babu tsiri, sai aka kamanta su. Ya mito shi yasa aka ce amma gari baya mutuwa, sai dai abin da a ciki ya mutu ko kuma tsirin da a ciki ya mutu. An lura da wannan ila baladin mayitin bitta shiri mayitin wata kafihi maitin lana ba ta bihiya da babu tsiri ga wannan garin. Waye na bihi lalla, waye na muka yara da al'alla ƙasa bihi da ruwan nan min baladi, wato daga gari, ba da mutiha bayan mutuwar wannan ƙasa, ma'ana ba da wuciya bayan bushewarta. Nan shi ma an kamanta ƙasa da mutum, ƙasa da mutum. An lura, an kamanta ƙasa da mutum. Shi na Yusuf ya bushewanta, ai ambata na bihi zar'a. Allah ya ce muka tsiratar da alzar'a shuka wal kala da makiyaya bihi da ruwan nan. Kazalika nashuru, yadda kuka yi wannan haka nan tashi ranar alkiyama, ai albas tashi alkiyama wal iya wanda kuka ga wannan bai waya ba, ya kamata kai mai hankali wanda ka gani ba a tashi alkiyama ka kwatanta wannan da wannan. Yadda kaga an yi haka, haka za a rayar da kai bayan ka mutu, ka tashi kuma ka taya ma hisabi, in ji Allah. Man kana, Allah ya ce to man kana yuridul izzata, Allah ya ce to wanda duk ya zan yuridul izzata yana so ya samu girma, to ki sani Allah ya ce shi zo wurina, falillahi izzatu jami'a. Kwata-kwatan girma Allah ya ce to ga Allah yake. Ai fi duniya, in na duniya ne kake so, wal akhirati, haka nan in lahira kake so, da girman duniya da girman lahira dukkan ɗaya kowane su la tunalu illa min, ba za a same shi ba sai mi, sai ga Allah. Da girman duniya da girman lahira, wallahi al'azimi ba a samun ko guda sai ta hanya sai ga Allah. Allah shi a riƙe da abinai. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Saboda haka wallahi girma na duniya da lahira yana ga Allah. Girman duniya in kana so nai, koma ma Allah, zai shirya ma yadda zaka samu ne. Girman lahira in kana so nai, koma ma Allah, za a faɗa ma, za a shirya ma yadda zaka samu sa. Kowane shina hannun Allah. Don haka wato ba a samu ne illa bi da'atihi, sai ga biyayya wa Allah. Don haka wani ihu, duk wanda ka so ya samu girman duniya, me a bisa gare shi? Wa Allah da'a. Duk wanda ka so ya samu girman lahira, me a bisa gare shi? Wa Allah da'a. To kuma ga hili Allah ya baje, ya ce abin yana ga Allah, kuma ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Kuma in kana son girman duniyar da lahira, alkalimu tayyibu, magana mai daɗi wanda Allah ka so, wanda zai karɓa, wanda zai yarda da kai, wanda zai amince ma, wanda za ka zan nashi, wanda zai zan naka, wanda za ka zan shi, wanda zai yarda da kai. To dukkan ta gaba dai wato ilaihi ya tsadu, ga Allah wannan kalmar ka takawa, ka faɗi ta taka. An lura, a ka faɗi yanzu ta yi, wato bi ilmihi na, bi ilmihi na koko ya ta wannan. Ya ce ilaihi yas'alu kalimu tayyibu ya alamuhu, wato ya san shi, wa huwa shine la ilaha illallah, wa huwa shine la ilaha illallah. Ashe kaga alkalimu tayyibu ita ce la ilaha illallah. In kana son girman duniya da girman lahira, ita la ilaha illallah. In kana son girman duniya da girman lahira, ita yin la ilaha illallah. La ilaha illallah ita a gaban komai, babu abin da a gabanta. Ita ta hi komi, babu abin da ya kai kamata. Ita an ba ta barin komai, babu abin da ka saura in gare ta. Saboda haka mu yawaita la ilaha illallah wa nahwiha, ko abin da ya kama da ita, wato la ilaha illallah ko abin da ya kama da ita. Wata rana Abdullahi dan Mas'udu Ya ce masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, na gaya muku duk abin da kuka ci na faɗa muku. Duk lokacin da na zartar da ku wani hadisi, ni kuma hadisin nan an ba'atukuhu, zan ba ku labarinsa, an ba'atukum misdaquhu fil kitabi, zan gaya muku ainihin inda ni fito da shi a cikin Alkur'ani, duk abin da na gaya muku. Yace saboda haka ma min muslimin, ba wani musulmi, ya ƙulu kamsa kalimatin, da ka faɗin kalima biyar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wa tabarakallahu. Ba mutum ɗaya wanda ka faɗa waɗannan kalmomi biyar face illa akazaha malaku ala janahihi, face mala'iki, illa akazahunna malaku ala janahihi, face mala'iki ya ɗauki waɗannan kalmomin ya naɗe su, ya sa su a cikin fike ne ya riƙe. Wa yamuru biha ila sama wala yamuru bi jam'in min al mala'ikati, bai wucewa ga wani taro na mala'iku, illa istaghfaru liman qala hunna, wace sun nemi gafara, wato Allah shi gafara ga wanda ya faɗi kalmomin ga, hatta yaji biha wajen Allah rabbil alamin, har shi zo da waɗannan kalmomin gaban zati Ubangiji talikai ya ajiye su. To me za a bawa waɗannan kalmomi? Su ne ba su sarhuwa, ba san ladarsu ba. Abinda za a rubuta cewa a rubuta su haka nan, a rubuta su haka nan ajiye. To suna wata rana, ranar alkiyama, bawa ka zuwa ranar alkiyama ai hisabi, ana kuri duk aiki ne da duk ya mutsarka, duk ya yi miyagun ayyuka sun yawa, duk inda aka buga mugun aiki na, ya saci kayan wanga, ya ɓaci wanga, ya ɓaci kayan wanga, ya ci amanar wanga, gashi nan dai. Ko da aka wato ban bincika bai da komi na aiki mai kyau. Sai ana to mi a shawara, mi a shawara, katabatu su aikin su abin da sun ka sani, akwai abin da Allah ya sani bai sani ba. Ana faran fara ina za a da shi, Allah ce a'a kai ku tsaya a gaya musu ka a tai da shi ko ina, akwai wani alƙawari tsakani da shi. Sai a ɗauko wani kyalle, shina fir, shina walƙiya, shina ƙyalƙyali, shina ƙamshi, sai a zo a buɗe shi, sai a iske ga kyallen nan an rubuta mai la ilaha illallah, haza ahadu bayni wa bayna abdi. Sai a zo a aza shi ga sikeli, a ce a ta auna, sai a aza shi ga sikeli. Wannan sikeli ba magana shi dama, sikelin Allah ba irin namu ba. Sikelin mu in muka aza, wanda ya nauyi shi kai ƙasa, wanda aka ja shi sama. Sikelin Allah ko wanda ya nauyi shi ko shi kai sama, sai shi sama, sai shi jaye wanga, sai gaba ɗaya sikelin shi ruguje. In ya ruguje, ana yi ana mai, sai shi na rugujewa. An ce sai mutum 70,000 sun wuce bayan wannan sikelin nan mai kyau akan nauyin wancan la ilaha illallah suna da jaya. Ilaihi yas'adu kalimu tayyib, ilaihi yas'adu kalimu tayyib wal amalu salih. Ila an ce alkalimu tayyibu la ilaha illallah, wal amalu salihu as-salat, wal amalu salihu as-salat. Duk da ranar alkiyama awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi as-salatu. Farkon abin da aka wa bawa hisabi bayan an samu la ilaha illallah shine sallah. Idan aka iske sallar nan ta kyau, duk abin da an baya za a rufe asirin ka ansa. In aka iske babu sallah, komi kai ba a so. Wal amru salih yarfa'uhu, Allah na karbarsa, an lura ya kabulu, Allah na karbarsa. Wallazina yamkuruna sayyi'ati, waɗannan ko da makirce makirce a sayyi'ati, wato miyagun abubuwa, miyagun makirci, bin nabi da annabi, fi darin da wata, a cikin gidan shawara, min taqayidihi, shine a daure shi, ai mai da baibiya, a gina wani daki. Wato wannan, wato akwai wani wuri da aka ce ma Darun Nadwati, asulinsa Qusayyu, kakan manzon Allah, da Abdullahi, da Abdul Muttalib, da Hashimu, da Abdul Munafi, Dan Qusayyu. To Qusayyu kakan annabi na biyar. To wannan Qusayyu shi asali shi ya gina wannan Baitul Nadwa. Kun san da Qusayyu na yi muna bayani cewa asali suna a can Yamal, suna a can Sabau asali. To suna da an ka saba ma Allah, Allah ya wace Sabau, shi da ya taso shi na cikin waɗanda suka yi Makka. Da ya taho Makka to nan na ya ginu. To shi a farkon wanda ya gina wannan gidan shawara, ya gina shi ne ya bar shi nan, wato matsayin don duk abin da aka tashi shiri na jama'a na shawara a zo can a zauna a yi. Kakan manzon Allah. To wannan wurin, to cikin sana aka zauna aka wa wannan manzon Allah wannan kulle-kullen wanda Allah ka cewa wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyukhrijuka liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. A can cikin suratul Anfal. Wannan kenan. Ka tuna ya Muhammadu, sanda ku suka kasance suna shiri yadda za su yi, ya za a yi liyuthbituka ɗin nan, wai don su tabbatar da kai. Wannan shawara Abul Buhtari shi ya ba da ita. Dama an taru ne waton da Shaibatu wadda ɗan uwansa da Abul Bukhtari da Hishamu da Zam'atu da Ibnu Khalafin da Abu Jahali da shaidan la'artullahi tsohon Najadu. Dama suna suka zauna a gidan shawara da saboda al'amarin ganin Muhammadu da ya yi ya riga ya ɓaci, ya dai raba mana zumunta, ya yi muna kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Mu muna ganin abin da ya kamata duk hanyar da aka bi mun bi. To amma ya kamata yanzu mu zauna mu san yadda za a yi shi. In ba mu yi haka nan ba, al'amari na lalacewa. Duk da dai wani ya bi ya karkata ya bi shi, wani ya karkata ya bi shi, wani ya karkata ya bi shi. Idan ba mu yi haka nan ba, abu na lalacewa. To shine fa aka je waɗannan mutane suka zauna za su shiga gidan shawara, sai ga shaidan la'anatullahi alaihi ya hito cikin wani tsoho mai cikakken kamala, ya sayo tuhayi kammalallu, har da abaya ya sayo, ya riko sanda shina daga guda guda. Suka ce lahiya mallan dottijo, ina zaka? Ya ce nan ne to inda kuke wani abin alheri da kun shirya shi na ne zo in bauta in ba da ta gudunmuwa in kun yarda, don ni ba ma da nake ba, daga Najar nake. Suka ce sai suka ce suka nemi juna, to ai wannan bako ne, kuma gashi tsoho mai yiwa na ana samun wani abu mai amfani cikin shawara ne, kuma ba dan nan da an gama ya tafi. Dama ana son kan ƴan uwan annabi su jiya, Bani Hashimu da Bani Zaharata da Bani Mudalib ka su jiya. Saboda haka sai suka shirya wannan. Suka je suka zauna, suka ce to me a shawara? Yayi kunkunku shi yana ana saurare shi ba kona in gida ka wani, su masu ba da shawara ne, su masu ba da shawara ne in an yi shi na to me a shawara? Abul Bukutari da Zamar suka ce to mu dai gaskiya abin da muka gani irin abubuwan ganin Muhammadu sun yawa, abu guda ya kamata mu yi mai, mu kama shi a ta gina sauma'a, a kama shi a ta cikinsa a ɗaure shi, a hidda taga, kullum ana san ana kai mai abinci ci, bai ganin kowa, kowa bai gani ne, hashi mutu cikin an huta da shi. Sai ya ƙara ya ce ya ce Allah ya sa kai baka da dibara, ko ga shawara ka taka ba ta yi ba, ba ta yi ba. Suka ce lallai ba ta yi ba, lallai ba ta yi ba. Ya ce kai wanda ada dangi kamar ƙasa shi kaka ɗaurewa nan, ƙaƙa za a yi kuɗi ma dangi ne? Suka ce wallahi ba mu yi musu. To ƙaƙa za a yi? Ya ce in kun ɗaure shi ai kun ja baka guji daɗi, ai dangi ne ka zuwa su mai abin su, kuma ba ku yi musu. Mai yiwa na hadda waɗanda ku ganin suna tare da ku cikin dangi ne, in kun kai haka sai su wargaje muku. Sai suka ce gaskiya na magana gada ya faɗi ba ai kwana 3 ba ko da Hamza ya barkace musu ya koma wurin manzon Allah. Magana gada ba ai kwana 3 ba ya ɓaci janibin manzon Allah. Hamza ya ce mai ƙarya kai, ka bi san Muhammadu bisa gaskiya shi, kuma in ko komai mai a ce na yake, sai ya buɗe baki ne ta ɗari ne kashe imani Abuja ya kashe Abuja imani. Ya ce kuma ƙarya ku kai, kun dusa Muhammadu bisa gaskiya yake, abin da suka kira gaskiya na.
Kuma mun yarda shi, kuma ku sani ni na bi Muhammadu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba ai kwana uku da gaba, ai wannan ma ita ja wannan shirin da musulunta ta yi baya ne da musulunta Umar, su suka ja wanga mitin. Saboda haka ya ce ba kai dabara ba. Wani sai Hishamu ya taso, a sai Abu Jahali ya taso, ko kuma in ce Hishamu ya taso. Hishamu ya ce to shi Hishamu da Hishamu da Ubay ibn Khalafin da wanda suka ce to mu abin da a shawarar mu da Utubatu da Shaiba, ‘ya'yan Rabi'a, suka taso suka ce to mu abin da a shawarar mu, kai abubuwan gade da suke yayi sun kai ko'ina, abin da ya kamata kwata-kwata mu kore shi bargarin ga. In muka kore bargarin ga, duk inda zai na mun huta, duk inda zai na shi, amma dai mu ba mu da shi ba. Sai ya kara ce ai ku wato rashin dabara ku ta ko ta waɗancan. Ya ce rashin dabara ku ta ko ta waɗancan. Ya ce saboda in kuka korai kun zai sa hali ne, kuna gani daɗin baki gare, kai harshe gare, ya iya hulɗa. Saboda haka in kun ka yadda kun ka korai, musibar da za ta taso za ta yi wanka. Don in ba a ba, in kuka korai zai ce can ya yi mutane daɗin baki, ya samu jama'a ya zo da ya ci, kuma haka an kai. Suka ce ko ce sai Abu Jahal sai ya ɗaga hannu ya ce haka shi na da magana. An ka ce me an magana ka? Ya ce to ni abin da an magana ta, ni ina abubuwan gada Muhammadu kai, ni ina da tabbacin cewa kowa bai yarda da abin da ya kai. Saboda ka ni in an yarda da ta shawara wadda na ga tahi, mu dai Laraba kabila kaza muke nan, kowace kabila na tabbatar da ba su tare da shi. To cikin kabilun ga namu na Larabawa, kowace na tabbata mahirin jayen mu babu tare da shi. To kowace kabila mu samu mutum guda, kuma mutumin nan mu ɗauko shi ɗan gidan girma, mu ɗauko shi, in mun ka ɗauko shi mutum kaza. Aka ce to dawa dawa, ya ce wuri kaza, ƙabila kaza a ɗauko ne, ƙabila kaza a ɗauko ne, ƙabila kaza a ɗauko ne, ana rubuta ƙabila sai da ya lisa wasu nan kuma wani shawa a ɗauko ne cewa da shi gaba ɗaya kenan. Aka ce an yadda, aka ce to, ya ce to in an yadda a taho mu bar shi sai ya shiga gida nai, irin cikin dare duk shina hitowa shina zuwa ɗakin Kaba. To hitowar nan da suka shige Kaba, a kewaye gida nai shina hitowa, mu taru mu yi mai kashe mutum guda. To ina gaya muku, Bani Zaharata da Bani Mallal da Bani Hashimu, Bani Hashimu sun yi kaɗan su kashe mu. Duk abin da za a yi dole in ta kai ta kawo iyaka a karɓi diya. To ita diya ko nawa na muna biya. Ya ce kaga wanda adda hikima nan. Ya ce kai kan magana, kai adda hikima, kai ka san abin da haka yi. Kowa ya matsaya sai aka taba mai, aka yi matsaya ga haka sai aka tashi haka. To shi na Allah ya ce bin nabi, wato irin mummunan makircin da suka shirya ga annabi fi darin naudawati, a gidan shawara, min taqaidihi, magana su Hishamu, wa qatlihi, magana su Abu Jahali, aw ikrajihi, magana su wato Hishamu, wannan kenan, waccan ta daure shi su Abu Bukutari. Kaji wanda aka shirya mai, kama zukira, kamar da aka ambata fil Anfali, a cikin suratul Anfali, inda Allah ka cewa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wannan kenan. To wannan shine amma makircin da suka yi. Kuma alhamdulillah, wanga abin da suka yi, suka yi matsaya, suka je suka yi, ba su yi nasara ba. Kuma shi asanadin ita manzon Allah, shi asanadin Allah ya bashi dama shi hijira shi bar Makka shi koma Madina. Ba su ce ba su sai ba, Allah ya bashi dama kuma ya tai Madina ya yi shekara 6, ta bakwai ya dawo, suka ƙi yadda shiga Makka, ya koma ya dawo cikin ta bakwai zuwa takwas, ya dawo ya shiga Makka, ya zauna cikin Makka, Duk gunkin da a cikin Ka'aba sai da sai shekarar nan duka. Kuma duk wanda an Makka wanda an ninawa ne, shekarar nan sai da yi imani da manzon Allah. Wanda ya bai imani ba ya ta lahira. Sannan su ko waɗanda suka taru gida ne suka kewaye shi shekara 2 bayan tafiya ta yi, dukkan su sai da aka kashe su a Badar. Bayan ya yi hijira sun kewaye gida ne su Abu Jahal ɗin ga duka, duk mutanen ga guda takwas da suka kewaye gidan manzon Allah suka don shi hito su kashe. Cikin dare Allah ya bashi ta dama ya ce to ka tashi, ga mutane nan sun kewaye ma gida, Allah turo mai malaki, ga mutane nan sun kewaye musu Abu Jahal, wai suna so su kashe ka, ka tashi na yi ma izini ka hijira. Dama ko da aka wannan ya to manzo Allah duk mutane ne ma sun hijira, shi ma ya ƙara ba su sun hijira sun yi Madina, ba sai da suka ba amma. To sai gashi Abubakar ma ya so shi tahi, ya ce mai yi hankuri kila za ka samu abokin tahiya. Sai ga waga ta taho, manzo Allah cikin daren nan ya fito, suna ta faɗa suna ta gaddama, sun shaye shaye suna kowa ya kwana. Shi na hitowa Abu Jahal na labari, wai shi Muhammadu, wai shi abin da suka nuhi, wai mu bi shi mun imani da shi, wai in mun mutu akwai wata aljanna wadda irin aljanna can ta Urdun wadda aka gina kaza kaza kaza, in ko mun kishi in mun mutu a sa mu wuta, ai mu da kaza, ai mu da kaza. Shina hitowa, manzo Allah na hitowa, shina faɗa manzo Allah ce, haka ne, haka ne, haka ne, tabbas haka ne, haka ne, tabbas haka kama kulta. Shina faɗa haka sai ya rikice. Manzo Allah ya ɗibi ƙasa ya karanta Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim tanzila azra rusul qaumun ma unzila aba'uhum fa ghafilu laqad haqqal qawlu ala har dai zuwa ya kai inda aka shainahu wa la yusirun shahatul wujuh wa batul wujuh annan kaza kaza, sai ya je ya watsa musu. Watsa an ga da yayi duk sai suka kwana, sai bi kowa ya tarara mai kai. To duk wanda ya tarara mai kasan nan ga kai da an ka ce Badar an kashe, musamman katon banza Abu Jahali, kashin shi ma aka kashin walakaci, don shi kashin lahiya lawan kai mai, don da aka ce shi kowa sai da aka kare fili ana jawo waɗanda aka kashe, ko da wani na yawo sai ya zo iska Abu Jahal ga zaune lahiya lau, amma babu ƙaho babu hannuwa, an buge ƙaho an buge hannu an sare ƙaho bai ya tashi, amma ga komi na shi a bai komi ba, a ƙara ƙaƙa. Sai wannan ya taso sai iska manzo Allah ya ce mai ya Rasulullahi ga Abu Jahal can wace ga wani ƙauli an ce tun na wurin nan sai da ma manzo Allah ya zo ya ja hankalinsa shi dawo bai yi ba. Sai manzo Allah ce na wannan Abdullahi dan Mas'udu ya ce zo, ya ce gashi, sai kira shi, sai manzo Allah ya mika mai mashi ya ce tai karama, ai na faɗa maka za karama. Akwai sanda manzo Allah ya tura shi ya karanta musu Alqur'ani, wannan jami'i za hawa malam da sahibukum ma gawa ya karanta musu ita da su an kayo cira shi Abu Jahl to ya mare shi sai da kunnen gana shi na da jini shuka ce ta kame tun. Sai manzo Allah ya ce mai ya haƙuri za ka rama. To sai ga shirin nan lokacin rama ya zo, sai manzo Allah ya ce a kira shi, sai ya taho, sai manzo Allah ya miƙa mai mace ya ce tai rama, ce man da ne za ka rama, tai ka rama. Shina kallo bai da hannu bale shi kwabi, bai da ƙaho bale ya tashi, shina kallo ya samu mashin nan gaji, shina kallo ya ta gwaggwara, ya ta gwaggwara, ya ta gwaggwara, sai da ya tabbatar da ya mutu sannan ya zage maki. Wannan kenan. Saboda haka duk wanda suka ma manzo Allah makirci, wallahu khairul makir, Allah shine yayi masu saka makirci, Allah duk ya mai su musu makircin su. Kamar zikira, kamar da aka ambata filan bala cikin suratul Wali, lahun azabun, Allah ce waɗannan mutanen, waɗannan kafiran masu maka makirci, lahun azabun shadidun, azaba mai tsanani ta tabbata musu, azaban nan duniya ta Badar, dukkan su aka je duk waɗanda suka yi wannan abin sai da aka kashe su a Badar. Mataki guda yaƙin warko da su an haka kashe su. Wa makaru ulaika, Allah ce sannan kuma makircin waɗannan mutane huwa yabuwur shine ke halaka. Wallahu, saboda haka waɗannan mutane gaba ɗaya gaba ɗaya duk makircin su kulla bai ba, Allah ya waro shi. To haka nan har yanzu haka ban gobe Duk sanda aka shirya ma wanda a bisa ga daidai makirci, duk inda aka kullo shi aka fito da shi, sai Allah ya tona asiri, Allah ya sa shi an na ƙwarai. Duk inda aka shirya makirci, aka shirya makirci, duk inda aka shirya sai an ce shi an na ƙwarai. Yanzu akwai mutane waɗanda ikirarin su ne a ahalus sunna, su waɗanda ba su ba, su ba ahalus sunna ba, kamar irin masu ɗariƙu na Tijjaniya, Ƙadiriya, da kamar ga sunan ɗariƙun waliyai jikokin manzon Allah, wai su aka suka ba na ƙwarai ba. Aka zauna aka yi shawara, aka hito da hanyar da za a yi a wargaje su. To an hito da hanyar da za a wargaje su, hanyar ta hito, ba su za a wargajewa ba, duk ƙasa ko duniya za a wargajewa. Irin su Boko Haramun, irin su Shi'a, irin su ga sunan dai daban-daban, Salfiya, ga duk waɗannan abubuwa, wannan shirin shi ya yi su. Sun an haɗu, an ka wace, an ka koma kashi biyu, an ka wace, an ka koma kashi uku, an ka wace, yanzu har sun wace, ka yanzu har Boko Haram sun hito ciki. Kuma wallahi wannan shirin duk wani shari su sun ka haife shi, kuma farawa ne. In ba a dawo an ka tuba, an ka haɗa kai da ahlu la ilaha illallah nan ba, wallahi duk abin da an ka shirya bai, don su a bisa gaskiya. Wallahi su a bisa gaskiya, duk wanda ya kauce musu ya kauce. To an ce lokaci ya yi, abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna.
Akwai masu addu'a kuma akwai wanda zai musulunta.
Eh?
Akwai takardu masu roƙon addu'a kuma akwai wanda zai musulunta.
Ban ji ba.
Akwai masu roƙon addu'a kuma akwai wanda mai musulunta. Wanda zai musulunta.
Ina musulunta? Ai mai musulunta ba wasa. Na yake? Ina wanda zai musulunta? Ai ba wasa da mai musulunta shi. Ai tun da aka waɗi. Yanzu. Bismillah wa ce. Ai da kyau. Ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadur Rasulullah.
Abinda ka ce wai ka yi imani, ka shaida tun daga zuciyarka har bakinka, ba wani abin bauta ma da gaskiya sai Allah, ba wani ubangiji sai Allah. Ka yi imani da Annabi Muhammadu, shi ko manzon Allah na. Ka yi imani da Annabi Isa manzon Allah na, ba dan Allah ba ne. Ka yarda?
Na yadda.
Ka yarda?
Na yadda baba.
To alhamdulillah, ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ka zan dan uwanmu daga yau, musulmi kake, dan uwanmu kake. Yau baka da bambanci da mu. Duk abin da ya same ka daga yau ya same mu. Ka gane ko?
Na gane baba.
Eh, ce nan kusa kake?
Eh, ina nan bariki.
Nan bariki kake?
Eh.
To na farko, mi sunanka?
Bulus.
Eh?
Bulus.
Bulus.
Eh baba.
To muna son ka canza suna Bulus, ko Bulus ka bari ba komai, amma dai muna son ka canza suna. Ka zaɓi suna cikin sunaye masu kyau. Wane ne ka ji ya hatsa ka hizo ga zuciyarka? Mu yi amfani da shi, mu da shi za mu amfani da kai.
Sharif.
Sharif.
Yes.
Allah. Sharif, Sharif, Sharif dan uwa, alhamdulillah. To Allah shi albarka.
Amin baba.
Daga yau da mu da kai duk ɗai. Ka gane? Yanzu nan ka yi ƙoƙari in ka je gida yanzu yanzu ka yi wanka. Wannan wankan ana ce mai wanka na shiga musulunci, amma ya haɗe wankan janaba. Ana ce ma wannan suna wankan janaba. Sifar shi da ka yi. In kana da wani aboki ce wanda ya taho da kai musulmi, shi gwada maka dole za a yi, ka ji ko?
Eh baba.
Daga yau ka zan ɗan uwanmu. Yau gobe ka tashi da azumi kamar jama'a.
Eh baba.
Daga yau shi kenan duk abubuwan da muka yi na musulunci ya kama ka. Sannan duk wani taimako da kaka buƙata wanda ka ji ya fi ƙarfinka, yan uwanka su kuma sun ƙi kama maka, ka zo wurin mu za mu kama maka. Don kai ɗan uwanmu ne. Yau da mu da kai babu da bambanci.
Eh baba.
Ka ji ko?
Na gode, eh baba.
Ka ji ko?
Na ji baba.
To malam, idan Allah jama'a a wa Sharif hidima.
Jama'a don Allah a hidima. A yi hidima fi sabilillah. A yi hidima fi sabilillah. Allah ya saka. Allah ya saka. Allah ya saka. Allah ya saka.
To alhamdulillah, abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka kuskure kuma Allah shi yahe muna.
Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Dan uwanmu kan Sharif shi ba magana gafara akai ba, shi gafartacce na. Al-islamu yajubbu ma qablahu, inji manzon Allah. Al-islamu yajubbu ma qablahu. Musulunci duk abin da aka gabani ne, duk abin da kai musulunci ya kwashe shi. Duk abin da kai in dai da kayan musulunta komi an gafarta ma. Daga yau tsakaninka da Allah baka da laifi. Tsakaninka da Allah baka da laifi, sai abin da ka koma yi na laifi nan gaba. Saboda haka muna roƙon Allah yadda ya tara muna nan ga, Allah ya tara mu dar salam haka nan. Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi kore mu kowane irin bakin ciki. Yadda ya tara mu nan ga, Allah ya tara mu dar salam haka nan. Allah ya gwada muna mu wa junan mu barka. Dukkan mu Allah ya sa mu ƙarƙashin ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan ƙasa ta mu kuma fitinu da musibu da a ciki, muna roƙon Allah, Allah ya muna maganin su, Allah shi kawo mana sauƙin su, Allah ya sauƙa mana su. Shugabannin da Allah ya shugabantar muna, Ubangiji Allah muna roƙon ka mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, marasa kirki cikin su kuma Allah ka shirye su, Allah ka ba mu zama lafiya da su, ka kama hannunsu, ka sa ka aza su ga abin da zai shi amfani jama'a. Shugabanninmu na musulunci, sarakuna, Allah ka ba su lafiya, masu lafiyar su Allah ka ƙara musu lafiya, marasa lafiyar su kuma Allah ka ba su lafiya. Wannan wata mai alheri, mai alfarma, duk abin da aka samu ciki ne Allah ka samu samu. Sannan kada mutane su manta, yau dare 21, manzo Allah sallama ya kasance idan watan Ramalana ya kai kwana 20 zai ban kwana da iyalinsa, zai koma masallaci, ba zai koma gida ba sai ran sallah. Saboda haka wanda ka iya koyi da annabi shi shirye ta kafi, wanda bai iyawa waɗannan da rai a rayar da su ga ibada. Saboda mi? Saboda akwai Lailatul Qadr cikin ji manzon Allah ya ce Lailatul Qadri tana nan cikin watan azumi kuma cikin 10 na ƙarshe. Iltamisuha fi ashr al-awakir, ku neme ta a cikin 10 na ƙarshe. In an ka dace da ita to ai ta addu'o'i, kuma ana dacewa ai ta addu'o'i daga bakin yau daren 21 har zuwa daren 29, ai ta addu'o'i, ai ta addu'o'i, ai ta addu'o'i. Aisha ta tambayi manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, in ni dace da daren Lailatul Qadri me zan yi? Yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa wa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa wa'fu anni. Saboda haka mu ma mu yawaita wannan kowane dare irin yau, mu yawaita Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa wa'fu anni har zuwa ƙarshen daren. Allah ya samu dace, Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Ubangiji Allah shi biya bukatunmu, shi biya bukatun masoyanmu, shi biya bukatun yan uwanmu, shi biya bukatun dukkan musulmi. Dukkan muna da muka taru muna da bukatu, Allah ka sani, Allah ka biya muna bukatunmu na alheri, ka biya muna gaba ɗaya, na sharri ka juya kamar su alheri ka biya muna don girman Alqur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka, Allah ka biya bukatunmu na nasu, bukatunmu na alheri Allah ka biya muna gaba ɗaya, na sharri ka juya kamar su alheri ka biya muna don girman Annabi Muhammadu, don girman Alqur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka yan uwanmu da ba su da lafiya, in duk inda suke gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya mu kuma ka ƙara musu don girman Alƙur'ani mai tsarki. Waɗanda suka taimaka mana ga wannan aiki na addini, Allah ya taimaka musu, Allah biya bukatun zahiran wa batinan, Allah ya tsare mu tsare su, shi muna yadda muka so shi mun so yadda suka so. Ƴaƴanmu da almajiranmu Allah musu albarka, Allah shi tsare mu tsare su, Allah shi kiyaye mu da zamanin mu, Allah ya kiyaye mu da zamanin mu, Allah shi ba mu ilimi na addini, shi ba mu ilimi na zamani, Allah shi ba mu ilimin addini, shi ba mu ilimi na zamani, Allah shi wadatar da mu. Kowane adda sana'a Allah ka sani, Allah ka biya mai bukatu cikin hanyar sana'arsa da ka aza shi gare ta, ka yi mai babban mabudin arziki a ciki don girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu damana mai albarka, ka ba mu ruwan sama da ƙasa masu yawa masu albarka. Arzikin ƙasar mu muna roƙonka Allah ka ƙara bayyana mana da shi, ka ƙara mana wani, ka ƙara mana wani, ka ƙara mana wani, ka sa shi amfane mu don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك الجنة كله، علانيته وسره، قالوا أنتم إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا جميع ما مضى من ذنوبنا وآسمنا ما بقي من عمرنا وارزقنا أعمالا زاكية طيبة طاهرة ترضى بها عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
‘Yan uwa, aron ma ya ce a sanar da mutane an fara taɓa shi tun jiya, wanda Allah ya sa iko za a ci gaba da fara ƙarfe ɗaya ɗaya.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Balla Allah ya saka muku da alheri. Abin da bala ya roƙa mana duka Allah ya karɓe shi. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya karɓa mana. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
‘Yan uwa.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
An samu.